Limamin ƙasa Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Makari, wanda tana gudanar da tsarurruka da dama, wanda insha Allah a nan gaba za mu ji irin ayyukanta daga coordinator na wannan shiya. Alhamdulillah, yau 27 ga watan Disamba shekara ta 1000 ko ta 2024, wanda ta yi daidai da 26 ga watan Jumada Saniya shekara ta 1446. A yau insha Allah abin da za mu gabatar a wannan ɓangare na wannan branch na shi wannan Qafilatul Mahabba na reshen jihar Jigawa, local government ɗin Hadeja, shine Yawmul Kiswa, wato ranar tufatarwa ga bayan Allah, almajirai, marayu da kuma wasu masu ƙaramin ƙarfi. Alhamdulillahi, abu na farko da za mu fara a wannan guri a shine buɗe taro da addu'a. Za mu gayyato Malam Aran Maman Dauda ya buɗe bara. Sallallahu alaihi wasallam. Season take ne. Amin. Amin. Alhamdulillah. Abu na gaba, muna ga Profesa maraba da zuwa. Duk da ba ni zan yi jawabin maraba da zuwa ba, yi isa ban ce kowa muna masa maraba da zuwa ba. To, abu na gaba shine za mu saurari karatun Alkur'ani daga Alarama Mala Yakubu Kandahar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Arama, Allah ya saka alkhairi. Abu na gaba shine za mu gayyato Khalifa ta wannan guri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه لكه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، manyan baƙi, musamman da girma a yau a mai girma kake, Profesa Muhammad Harun Hadeja, da kuma alaramma Mala Yakubu Kandahar da ya sauka a yanzu. Kusa da shi akwai Malam Dauda Zakiru. A nan gefe na kuma akwai babban na'ibi na masarauta Hadeja, Malam Habibu Aminu, wanda yake wakiltar mai girma babban limamin masarauta Hadeja, Sheikh Dr. Yusuf Abdulrahman. Sannan a wannan gefen da har ila yau akwai Sayyidi Malam Muhammadu Bala Mai Sharifai, jagora kuma mataimakin shugaban Munazzamatu Fityanul Islam na ainihin cikin garin Hadeja, Hadeja Local Government. Sannan da sauran manyan baki, kowa da sunansa, da kuma mahalarta wannan taro da waɗanda aka gayyato su domin su amfana daga cikin abubuwan da za a yi na gabatar da tufafi da kayan sanyawa a wannan rana ta Yawmul Kiswa, da kuma shugaba da sauran jami'ai na ita wannan tafiya ta Qafilatul Mahabba ƙarƙashin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, da sauran manyan baƙi, kowa da sunansa da matsayinsa da girmansa. Dukkan jama'a musulmi, muna yi wa kowa maraba da zuwa wannan wuri. Allah ya sa wannan haɗuwa ta mu ta zama haɗuwa ce wadda za ta haifar da alkhairai masu yawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da musulmi gaba ɗaya da irin wannan mubadara ta alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Abu na gaba shine za mu saurari ko bayani akan ita ranar tufatarwa daga Dr. Mustapha M. Dauda, coordinator na wannan shiya.
Na? Ok, ana yayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما بعد، manyan mutane mahalatta wannan wuri da yake a cikin jadawalin da yake gabana, masu unguwanni da shugabanni, jagorori na zawuyoyi da sauran malamai da alarammomi mahalatta wannan wuri mai albarka, kowa da sunansa da lakabinsa, a musamman babban limamin masarauta wadda na'ibinsa na farko ya wakilce shi a wannan zama, da kuma a halifan wannan zawiya mai albarka, Halifa Dr. Turaki Usman, da malaminmu kuma jagoranmu a wannan zawiya, shugaban Ansaruddin Tijjaniya na jihar Jigawa, a Profesa Muhammad Harun Hadeja, da Alhaji Ibrahim Usman, Sannan da shehinmu kuma ɗaya daga cikin jagorori na zawiyoyinmu, a Saidi Malam Muhammadu Bala Mai Sharifai, da sauran mahalarta wannan wuri wadda harshe na bai iya kaiwa kan sunansu ba, da sauran waɗanda za su amfana da waɗannan abubuwa da za a raba a yau, muna yi wa kowa sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yau rana ce mai matuƙar mahimmanci a wurin Kafilatul Mahabba, domin rana ce daga cikin ranaku da ta ware a shekara wadda take tufatar da adadin mutane a faɗin Najeriya. Kafilatul Mahabba, kamar yadda kowa ya sani, kusan wato mu'assasa ce, ko in ce gidauniya ce, wadda aka assasa ta ƙarƙashin Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Makari, ɗaya daga cikin limaman ƙasa na Abuja. Kuma babban hadafin asasa wannan gidauniya shine a samar da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi ta hanyar tabbatar da jin kai da taimakon juna a tsakaninsu. To, a koda yaushe kafila a cikin shekara tana gabatar da ayyuka aƙalla kaso 5. A watan Januwari ko Disamba zuwa Januwari, kamar wannan yanayin, idan sanyi ya zo, takan yi ƙoƙarin tufatar da almajirai da marasa ƙarfi, wani lokacin har da masu taɓin hankali. Ana samar musu da kayan sanyi a tufatar da su saboda a taimaka musu a yanayin da ake ciki. Bayan wannan ha'ilau, idan watan Ramadana ya zo, wannan gidauniya mai albarka tana gabatar da rabon kayan abinci ga masu azumi mabukata. Tana raba abinci ɗanye, tana raba dafaffe da sauran duk dai abin da ya samu wanda zai iya taimakawa mai azumi lokacin azumi. Bayan wannan ha'ilau, tana da mashuru'i na ranar environment. Duk da yake shi aiki ne da ta kasa suka so biyu, akwai wadda take yi duk wata, akwai kuma wadda yake duk shekara, wadda ya shafi harkar bi'a, shine a je a gabatar da dashe a wurare daban-daban, a wuraren da al'umma suke rayuwa da kuma makarantu. Sannan akwai wadda take yi kuma duk sati, shine kula da harkoki na sanitation a masallatai da makabartu da sauran wurare na zaman al'umma. Sannan banda wannan ha'ilau, daga cikin ayyukan da kafila take a shekara akwai yawmur rahma ko shaharur rahma, shine shahar Rabiul Awwal. A cikinsa akwai ayyuka da yawa. Akwai zuwa asibitoci, a je a samu marasa lafiya, a duba su, a tallafa musu da abin da ya samu na kuɗin magani. Bayan wannan, ana zuwa prison, a je a bibi cases na wadda suke kula a wannan wuri, a ga iya abin da kafila za ta iya yi don ceto su daga cikin wannan halin take ciki. Sannan bayan wannan ha'ilau, akan ɗauki marayu a cikin wannan wata dai, a fita da su, a je a kai su wani gidan wasa ko gurin shaƙatawa, su je su zauna, su shakata, su ci abinci, a ɗauko su a dawo da su gida. To, da irin waɗannan ayyukan suna nan da yawa da ake yi da sunan shaharul rahama, shine shaharul Rabiul Awwal. Sannan banda wannan, a wata na wato Zulhijja kenan, sallar layya, shi ma ana tufatar da marayu da sauran mabukata a irin wannan lokaci, ko in ce za a ɗinka musu saboda sallah. To, wa'annan dai su ne irin ayyukan da kafila take gabatarwa na jin kai, baya da kuma harkoki na da'awa da abubuwan da suke tasowa. Banda wannan ha'ilau, tana taimakawa a ɓangarori da ya shafi harkokin ilimi ta hanyar ba da littattafan rubutu da abin da kayan karatu da ɗaukan nauyin wasu ma ta hanyar biya musu scholarship da wasu abubuwan da zai iya riƙe su na harkar karatu. To, waɗannan su ne ayyuka na jin kai da kafila take gabatarwa, wadda a yanzu kafila a faɗin Najeriya tana da branch ya kai 50. Kuma a cikin watan Disamba nan, daga 7 ga watan Disamba zuwa 31 ko 30 ga watan Disamba, kowane branch sai ya gabatar da irin wannan taron da muke gabatarwa. Alhamdulillahi, a kusan babban abin da aka gina kafila a kansa Shine ƙoƙarin samun hanyar da al'umma za su iya taimakawa junansu. Wayannan abubuwan da ake, ba wani mutum ba ne yake ebowa kuɗi ya kawo ya ce a zo a yi wannan. Al'umma su suke haɗuwa, ko dai su duba wani mutum da aka ga zai iya, a je a kai masa tsarin, in ya iya ɗaukar nauyi ya yi. In kuma ba wannan ba, su members na kafila da waɗanda suke tare da su, su suke haɗa kuɗin da za a gabatar da wannan. Sai Maulana Professor shi ma da yake saka gagarumar gudunmawa a cikin abubuwan da ake yi, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka a wannan rana ta yau, a rana ta tufatarwa wadda ake yin ta, wato ta farko kenan a cikin watan Disamba, za mu tufatar da akalla mutum 150 tsakanin almajirai da sauran mabukata kamar yadda ake ganin su a wannan wuri. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan mutane abin da za a ba su, Allah ya sa ya zamanto mai amfani ne a gare su. Mutanen da suka tallafa, Allah ya sanya shi a mizanul hasanat nasu. Sannan kiran da zan yi a ƙarshe, lalle yan uwa, kowa na da damar da zai gudanar da irin waɗannan ayyukan. Kusan aiki ne da ba buƙatuwa yake cewa sai ka fidda wasu maƙudan kuɗi kafin kai ba. A zawiyarka ko a unguwarka, ku samu koda kuncen kaya ne masu ɗan kyau wadda ku kuka gama da su, ku duba mutanen da za ku iya ɗauka ku bawa, wadda su a gurinsu wannan in ka ɗauka ka ba su, kai ka gama da shi, amma su abu ne mai amfani a gurinsu, za su iya amfana da shi. Saboda haka kowa zai iya ƙirƙirar wa'annan abubuwan. Ba wani abu ba ne wanda zaka ce sai kana da kuɗi mai yawa. Mabukatan suna nan da yawa, kuma wanda za su bayar ɗin ma suna nan da yawa. Don haka idan aka haɗa, in Allah da sai ya zamanto mutane an ɗan fuffuda da su daga cikin halin da suke ciki. Allah Ta'ala ya datar da mu, Allah ya karɓa mana waɗannan ayyuka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A dunkule dai mun ji wato manufofi na ita wannan tafiya da kuma irin ayyuka da take gabatarwa a wannan yanki. Muna fata Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da taimakon mu gaba ɗaya. Abu na gaba shine za mu gayyato mai girma limamin masarauta wanda na'ibi ya wakilce shi, Malam Habibu, ya zo ya gabatar da jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيبنا وشفيع قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan rana don mu taya ko mu sanya farin ciki ga zukatan 'ya'yanmu wanda suke marayu ne da masu ƙaramin ƙarfi, domin a tallafa musu. Ko shakka babu, wannan aiki ne mai kyau, aiki ne wanda Allah yake farin ciki da irin waɗannan aiki. Aiki ne wanda ke kawo gagarumin ci gaba tsakanin al'umma. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwa, wani ya fi wani, ba don komi ba, don wanda ya fi wani ya taimaki wanda ke ƙasa da shi. Allah Subhanahu wa ta'ala yana farin ciki da irin wannan ayyuka da ake yi, yana kuma kawo al'umma sauƙi tsakanin al'umma. Wannan kafila da Sheikh Professor ya asasa don a taimaki al'umma, don a taimaki marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wani hadisi, yana cewa wanda ya sitirta ɗan uwansa musulmi, shi ma Allah zai sitira shi a ranar gobe alkiyama. Wanda ya ɗauke wani ɗan uwansa damuwa, shi ma Allah zai ɗauke damuwa ran tashin alkiyama. Da haka wannan aiki ne mai kyau wanda ake taimakon masu ƙaramin ƙarfi da marayu. Isa Allah ke cewa wa ta'awanu albirri wa taqwa wa la ta'awanu al ithmi wal udwan. Mu taimaki junanmu ta hanyar aikin da'a. Duk wanda ya ga wannan ya san aikin da'a ne, domin waɗansu Iyayensu sun mutu sun basu, suna cikin damuwa, suna buƙatar a ɗauke musu raɗaɗi na wannan aikin da yake damunsu. Sai wannan ƙungiya ta zo ta sa haɗa al'umma a waje guda ɗaya domin a taimaki masu ƙaramin ƙarfi wanda suke cikin al'umma. Wannan aiki ne mai kyau wanda ya kamata a ce kowace irin ƙungiya ko kowace irin al'umma kara zago, kowa daga ya samu sai kansa sai 'ya'yansa. Wani baya taimakon wanda ba shi da shi, na sama baya taimakon na ƙasa. Wannan ba musulunci bai zo da wannan ɗari ba, ba kuma karantarwa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka lalle muna addu'a da fata na alkhairi da dukkan jagorori da suka kafa wannan ƙungiya don su taimaki masu ƙaramin ƙarfin da suke rayuwa a cikin al'umma da marayu har da mahaukata ma ana taimaka. Aiki ne mai yawa da mu muna gani, mun ga irin abin da wannan kafila take aikatawa. Saboda haka muna addu'a da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya albarka a wannan aiki. Wanda ya asasa wannan tafiya shi ma Allah ya jagora, Allah ya ƙara masa zurfin tunani wajen yin irin wannan aiki da ake yi. Kuma Allah ka ɗora a kai, Allah muku jagora. Wanda aka ba su ma Allah taimake su. A gurguje saboda lokaci, ba za ɓata lokaci ba, zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A na'ibi, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Abu na gaba shine za mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da ya tara mu. Daga baya kuma in Allah ya sa an gama, za a ci gaba da abin da ake ciki.
Wato ma'ana za a je kan rabon kaya.
Eh, za a je kan rabon.
Eh.
Yanzu za mu je kan rabon kaya. Yawa, yadda za mu gabatar da wannan rabon kaya, an raba wannan abu zuwa gida huɗu, wanda na farko akwai tsangayu, akwai rabon almajirai wanda za a biya almajirai. An samu tsangaya guda takwas, wanda kowace tsangaya za ta amfana da ɗalibai, ko in ce almajirai za su samu kaya su mutum shida. Kowace tsangaya za a biya mutum shida kaya a cikin wannan tsangayar. To muna da tsangaya takwas. Sannan sai masu unguwanni, muna da masu unguwanni guda biyar, wanda kowanne mai unguwa za mu ba shi kayan mutum 10. Sannan akwai zawuyoyi, kowace zawuya mun samu zawuya guda takwas, kowace zawuya za mu ba su kayan mutum huɗu wanda za su ba su. Sannan kuma sai abu na to wannan dai shine a dunkule. Da haka za mu fara gayyatar tsangayar Malam Yakubu Kandahar. Za mu fara gayyatar tsangayar Malam Yakubu Kandahar. Malam Yakubu idan yana kusa ya ƙaraso, za mu gayyaci mai girma na'ibin limamin masarauta da ya zo ya gabatar masa. To alhamdulillah, muna godiya mai girma na'ibi.
A ai ba su kare akan kala su karewa.
To a ce okay, su ne.
Ci gaba da ya ci gaba.
To sai tsangayar Ciromawa, gandun sarki. Ya zo Malam Ibrahim?
Tsangayar Ciromawa.
To bismillah, zo. Ya go malam. Sai tsangaya ta uku, tsangayar Malam Idi Jambulo. Akar makwalla, bismillah. Jambulo.
Ina take? Za a kawo su duk wanda yake.
Tsangaya ta huɗu, tsangayar Malam Usman Arama, Malam Usman mai jan baki.
Yana nan shi ma wakilin.
Shi ne na?
Eh, shi ne.
Tsangaya ta biyar, tsangayar Man Nasu Ari.
Allah Bakar na da.
Malam Bakar na da.
Baya nan shi ma? A ajiye ta kawai a kira wata.
Tsangaya ta bakwai, tsangayar Gwani Ismail.
Tsangayar Gwani Ismail.
Gwani Ismail. Tsangaya ta ƙarshe, tsangayar Gwani Ashiru. Shi
Sai ba wa ina.
Waye da ba da zawiyoyi ko kuma mamala?
Ba da kan
Sai masu unguwanni, wanda za mu gayyato Malam Garzali Ibrahim, wanda zai raba waya masu unguwanni.
Yana da kyau kai bayani.
To. Na matsar ko? Yawwa, alhamdulillah. Na'ibi ko? To, Malam Mu'az Idris ne limami ko? To, alhamdulillah. Mai unguwa na farko shine mai unguwar Makwalla A.
Makalla ko?
Makwalla A.
Ya waki.
To,
Ci gaba da shi. Okay, to.
Sai mai unguwar Turarawa, mai unguwar Turarawa. Ana musulma. Turarawa. Sai mai unguwar Maficin Sarki. Ba mu ƙyale su ba. To, Imam Malam Garzali Ibrahim, muna godiya, Allah saka alkhairi. Abu na gaba, za mu gayyato Profesa Muhammad Harun da ya zo ya gabatarwa zawuyoyi. To, za mu kirawo zawiyar masallacin Shehu Tijjani, wanda Malam Ibrahim zai zo ya karɓa a madadin liman. Sai zawiyar Sheikh Abdullahi bin Muhammad na Makera, wanda na ga Malam gida zai zo ya karɓa. Sai zawiyar Sheikh Muhammad Babarbare Chadi. To, wane ne wakilin zawiyar?
Zawiyar Chadi.
Zawiyar Chadi.
Kawai a tsallake.
Zawiyar da muke ciki.
Makalla.
Zawiyar Makwalla A.
Kafin haka.
To, hannun karɓa hannun bara kenan. To, alhamdulillah. Za mu hutar da prof, muna godiya. Za mu gayyato sai Imam Bala mai sharifai da ya zo ya ci gaba da biya sauran zawiyoyi, wanda za mu gayyato zawiyar marigayi Sheikh Abdulaziz. Ba mu san waye dai wakilin da ya zo zai karɓa ba. To, bismillah. To, ma Doda.
Wace ce?
Ita ce wannan fa, ita ce wuriwa.
To, sannan za mu gayyato a zawiyar bakin kasuwa. To, ai malam zo. To, shi kenan, malam baba. Sannan za mu gayyato a zawiyar Sheikh Abdulkadir Yayari. Suna nan? Mala Ashir ko? To. Sai zawiyar Malam Alha Oliya.
Ina take?
Sai zawiyar Gandun Sarki.
Ina waye wakilin Oliya? Oliya. Okay, to.
Wannan Gandun Sarki ko?
Gandun Sarki.
To.
Kai na Gandun Sarki. Na Gandun Sarkin, wannan na Oliya.
Wannan fa an barbare.
Muhammad Bello wala wannan na wajena ne, na wajena ne wannan.
Za ta yi ta wannan a bata.
To, akwai wata mareniya wanda mahaifinta yake ta hidima har Allah ya karɓi rayuwarsa. Imam Bello, ba mu sani ba ko yarsa ta zo. Imam Bello Walawa ko makarahu ta duhu ta zo?
Alama je.
Ta zo ba wani ya karɓa mata.
To, kai karɓa musu. To, masha Allah, sai di muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Abu na gaba, mun haɗa rabo, sai dai wata shekarar insha Allah muna raye. Muna fata kowa da ya zo nan Allah ya saka masa mafificin alkhairi. Za mu saurari jawabi daga malamai a taƙaice akan muhimmanci na ita wannan rana da muka tsinci kanmu a cikinta.
Ai duk kayayyakin nasu ne.
Nasu ne.
Wakilansu muka ba, saboda yanzu kace za ka ba kowa da ɗaya ɗaya, lokaci za a ci da yawa.
Eh.
Eh, duk za a abin nan, kowa zai samu wakilinsa. Za a kowa ya samu.
To, za mu gaito, to ma na biya, Allah saka alkhairi. Za mu gaito Imam Na'ibi Malam Garzali Ibrahim da ya zo ya albarkace mu, ya gaya mana abin da ya samu na muhimmanci ita wannan rana da muke ciki da muhimmancin tufatar da musulmi a musulunci. Karmakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يا musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin shugaba Malam Mu'azu Idris, ma'ana shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda mun samu gayyatar wannan a gagarumin aikin alkhairi kuma tafiya ta haɗa da su, da haka ya wakilto mu cewa mu zo mu wakilce shi a wannan taro mai albarka. Da haka malam yana yi wa wannan zawiya fata na alkhairi da kuma wannan foundation wanda yake asasa wayannan ayyuka na alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga shi uba wanda ya assasa wannan alkhairi da kuma waɗanda suke wakilansa a wannan gari namu mai albarka da ma dukkanin sauran yankuna a wannan ƙasa. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya musu a cikin mizani. An ce na yi takaitaccen bayani a abin da ya shafi a girman wannan rana da muke ciki, ranar Juma'a. Lalle ranar Juma'a kowane musulmi ya san wacce take Allah ya zaɓa wa al'ummar musulmai ita dukkanin sati, kuma Allah ya tanaji alkhairai masu tarin yawa waɗanda yake datar da bayansa tun daga farkon wannan rana har izuwa ƙarshenta. Allah yana gafarta wa bayansa, har ma Allah ya ware wata sa'a ta musamman a cikin wannan rana wacce aka ɓoye ta, wanda idan mutum ya dace da yin ibada ko aikin alkhairi a cikin wannan sa'a zai samu lada mai tarin yawa, kuma in yi addu'a Allah zai karɓa. To wannan malamai wannan suka hanga sai suka alayar da al'ummar musulmai ko tufatar da su ko taimaka musu aka yi a cikin rana mafificiya, rana mafi alkhairi. Saboda haka muna fatan Allah ya sanya mu cikin masu dacewa da alkhairan da Allah yake baiwa bayansa a wannan rana ta Juma'a. Sannan ciyar da bayin Allah, in an ce ciyarwa ya haɗa tufatarwa, Ɗaukan ɗawainiyar maganinsu, biya musu wani nauyi da yake kansu, duka ana dunkule ya ambace da suna ciyarwa. Wannan ibada ce mafi girma daga cikin ibadun da Allahu subhanahu wa ta'ala yake so a yi. Sannan ibada ce wanda duk wanda ya yi ta, to Allahu subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi bai sanya masa albarka a rayuwa ba. Saboda muhimmancin wannan ibada ta ciyarwa da taimakawa al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu subhanahu wa ta'ala ya halicci waɗansu mala'iku waɗanda a kullum suke saukowa suna yin addu'a ta musamman, ba ga kowane musulmi ba, ga musulmin da yake ƙoƙarin ciyar da 'yan uwansa, yana ƙoƙarin ɗaukan dukiyarsa ya taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi, yana yi musu kyakkyawar addu'a. Ɗaya kuma yana yin mummunar addu'a ga wanda yake marowaci, wanda ba ruwansa in ya samu da kowa sai kansa. Manzon Allah ya ce ɗaya mala'ikan yana cewa Allahumma adi mumfiqan khalafan, ɗaya kuma yana cewa Allahumma adi mumsikan talafan, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mala'ika na farko kullum yana addu'a, kuma kun san addu'ar mala'iku su ba sa saɓawa Allah, don haka in sun yi addu'a ana ganin babu wani kokonto, Allah yana karɓa. Ballantana Allah ɗin ne ya umarce su cewa ku roƙa wa bawa na wani a gurina. Ai ko mutum ne ya ce roƙe ni kaza in baka, ai akwai garantin za a samu. To ballantana mala'ikan da baya saɓo, kuma Allah ya ce roƙa wa bawa na wani in bashi. Don haka mala'ika yana cewa ya Allah, duk wanda yake ɗaukan dukiyarsa ya baiwa wani mai ƙaramin ƙarfi ko wani mabuƙaci, Allah ka maye masa, Allah ka sa masa albarka a samunsa. Kullum haka ake wannan addu'a. Ɗaya kuma yana addu'ar ya Allah, duk wanda yake riƙe dukiyarsa baya taimakawa kowa, baya yi wa kowa, Allah ka sanya asara a cikin dukiyarsa. Wannan addu'ar kullum ita ke yasa ko ga cewa duk mai taimakawa baya rasawa. Allah ka ba mu ikon taimakawa 'yan uwanmu musulmai. Daga ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa dukkan wanda yake taimakawa na ƙasa, kamar yadda wannan foundation yake duba irin wannan, a ga masu ƙaramin ƙarfi, a ga masu rauni, ya za ya ƙarfafe su. To wannan ɗabi'a ce da za ta ƙarfafi mai yin irin wannan, domin Allah yana tausaya wa wanda yake tausaya wa na ƙasa. Yasa aka mana umarnin irhamu man fil ardi yarhamkum man wanda yake sama, sai ya tausaya muku, sai ya ji kanku, sai ya baku alkhairi. Muna addu'a ta alkhairi ga wannan gida, muna addu'a ga ubanmu wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, babban shehinmu na wannan gida. Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya jaddada rahama a cikin kabarinsa. Muna yi wa khalifa addu'ar alkhairi, Allah Ubangiji ya taimake shi a cikin jagorancinsa. Muna yi wa sauran malamanmu, ba zan gushe ba sai na yi addu'a ta musamman ga babban malamina wanda ba ganin ido ba ina alfahari da shi duk inda na shiga a cikin duniya, musamman ta ilimi na Arabiya, shine Professor Muhammad Harun. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara wa rayuwarsa alkhairi. Ya bani gudunmawa sosai wajen gudanuwar karatuna tun a matakin digiri. Shi ya shajja'a ni, ya sa ni lalle in yi ƙoƙari in nemi admission a Jami'ar Bayero. Saboda haka lokacin ina na yi diploma, muna abin a nan ke Arewa, shi kuma yana zuwa yana karantarwa. Kullum nasihar da yake mu, in na kawo uzuri ya ce mu irin wannan uzurin duk wanda kaga yayi karatu su ya murkushe yayi. A taƙaice dai malam ya nema mun admission, Malam Professor Muhammad Haruna ya nema mun admission a Jami'ar Bayero, har mutane suna cewa ni kaninsa ne ko ni ɗansa ne, kowa ya san tsakaninmu da shi. Ba na mantawa abin da har na mutu ba zan manta ba. Allah ya taimake ni a karatuna, ban taɓa samun karewa ba sai a shekaran ƙarshe sai na samu omission na wato ainihin jarabawa guda ɗaya kawai aka ce ban yi ba, kuma na yi. A lokacin malam yana riƙe da ɓangaren da ya shafi jarabawa ɗin kenan. Hankalinsa ya tashi, irin shigi da ficin da aka yi aka binciko transcript ɗin, wallahi an yi min gatan da ni dai na san kawai sai dai taimakon Allah da kuma dai kawai ƙauna da professor yake yi mu. Sai da aka nemo booklet ɗin aka gano jarabawar na samu B a cikinta, wanda da ba ni da kowa a gurbin, kawai ina ji ina ganin hidin sake wannan. Haka na fita successful a wato ainihin digiri na.
Tun kafin result ya fito yake min wato wasiyar in dawo, kar na yarda na zauna, in dawo in ɗora masters. Allah bai bayar ɗan ƙara shekaru, shi ma ya yi ƙoƙari aka sama mana wato admission na masters degree. Saboda haka shi ma a hannunsu muka yi, a hannunsu muka kammala lafiya. Shi ma dai ya ƙara shajja'a na in dawo in yi PhD. Shine har yanzu dai Allah Ubangiji bai bani iko ba, amma har yanzu yana cewa ba ni da wani uzuri in sai da mota ta in zo in yi kaza, in yi kaza. Kullum ƙoƙarin da yake shajja'a ni. Kuma na yi wa Professor Albert ɗin, insha Allah a bana zan yi yunkuri, kuma jami'ar tasu nan in Allah ya da zan koma in ƙarasa PhD na a ciki. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya kare shi da kariyarsa, da dukkanin masu taimakawa al'ummar musulmai, Allah ya taimake su. Allah Ubangiji ya kare mu da kariyarsa. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda aka yi wa wayannan alkhairai, ina tuna musu manzon Allah ya ce: "Man sana'a fikumul ma'ruf fa kafi'uhu." Duk wanda ya muku alkhairi ko mun kankantarsa, to ku yi masa kuma ku masa mukafa'a, ma'ana ku sakan yamar. In ba ku da abin da za ku sakan yamar, ku yi ta yi masa addu'a, bai san kuna yi ba har sai kun ji a ranku lalle kun sakan ya masa. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'ibi, Allah ya ratsa zuciya. Abu na gaba, za mu gayyato a wakilin masu unguwanni ya zo ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji ta'ala Allah
Fa Muhammad Malam Garzali Ibrahim su ya zo ya rufe mana da addu'a.
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمة.